Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci mutanen arziki. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta Zauren White Blood. Idan zuwanka ko zuwanki ne na farko, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa yadda daga zarar mun ɗora bidiyo ku samu sanarwa. Kamar yadda aka saba, yau ma ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna A Dalilin Son Zuciya. A Dalilin Son Zuciya, Maryam Abdulaziz Mai Ƙosai ita ce ta rubuta shi. Akwai darasussuka da ilimi har ma da nishaɗantarwa a cikinsa. Ku biyo mu domin ku ji me wannan littafi na A Dalilin Son Zuciya ke ɗauke da shi. Ruƙayya Yusuf Ibrahim sunana, kuma ni zan kasance da ku har zuwa ƙarshen wannan littafi insha Allahu. Bismillahirrahmanirrahim. A Dalilin Son Zuciya kashi na ɗaya. Matashiya Fatima. Fatima mata ce ga Abdallah wanda a lokutan baya suka zauna cikin tsantsar so da ƙauna da kuma kulawa ta musamman a tsakaninsu, saɓanin yanzu da sam babu waɗannan abubuwan. Dalili kuwa ya samo asali ne ga larurar da Fatima ke ɗauke da ita, wato tana fama da matsalar mafitsara ne, hakan yasa take yoyon fitsari ga kuma infection sanyi da take ɗauke da shi tun bayan da ta haifi ɗanta na biyu mai suna Yusuf. ‘Ya'yansu biyu, Basma ita ce ‘yarsu ta farko, sannan Yusuf wanda ya ci sunan dadinsu. Suna ce masa Abba. Sakamakon wannan larurar ne yasa Abdallah daina kula da su, haka yasa yayi mugun tsanarta, sam baya zuwa inda take, kullum cikin hantara da tsangwamarta yake. Wanda hatta yaran abin ya shafe su, don sam baya ba su abinci, baya lura da su da kuma tufafinsu tsawon shekara 1.5 kenan. Sau tari Fatima kan nusar da shi illar abin da yake musu, ko da a ce ita bai kula da ita ba, su fa? Ai ‘ya'yansa ne, amma ba abin da yake biyo baya sai zagi da cin mutunci tare da baƙaƙen maganganu. Wanda hakan ya sa hatta ɗakinsa da take rayuwa a ciki yanzu ya mata iyaka da shi, ba ta da ‘yancin ta shige shi a halin yanzu. Ko wani abin take son yi ba ta da ikon yi a cikin gidan. Farin ciki da walwala sun mata fintinkau, gefe guda suka yi hannun riga da shi. Baya ajiye musu komai na nau'in kayan abinci, haka zalika fitarsa baya bata don ta yi musu abin buƙatu. Duk da kasancewar da ya fara bata kuɗi akan ta yi maganin larurar tata, amma yanzu ya daina, a cewarsa wai asara kawai take yi tunda an yi ba a samu wani ci gaba ba. Wannan dalilin ne yasa take fafutukar neman maganin da kanta da kuma guminta, sai dai yanzu kuɗi sun yanke mata, bata da wata mafita a kai yanzu. Sai dai ta zauna ta zuba wa sarautar Allah ido. Na'ima ƙawa ce a wajenta, tana matuƙar son ta kuma tana taimaka mata. Sai dai duk da haka Fatima bata taɓa faɗa mata halin da take ciki ba. Sai da ta ga ba za ta iya jure ƙuncin da take shaƙa ba yasa ta sanar mata, wanda a lokacin Na'ima ta yi mamaki sosai ƙwarai da ta ji abin da ta ɓoye tsawon wannan lokutan da suke tare. Murmushi ta yi, wani lokacin idan ta tuna zancen Timan nata takan ce lallai babu shakka Timan ta jaruma ce, da yake haka take ce mata Tima. A lokacin ne kuma Fatima ta nuna wa Na'ima robar fitsarin da take amfani da ita, wanda Na'ima bata taɓa sani ba. Bata taɓa sanin tana tare da ita ba duk tsawon wannan lokacin. Sai da Fatima take sanar mata da cewa ai bata bari a gani, musamman ma ita Na'iman, saboda bata so ta tayar mata da hankali. Nan Na'ima ta yi mata faɗa akan hakan tare da nuna mata illar zama da ciwon har tsawon wannan lokutan. Lallai ta lura ba don komai Abdallah yake son ta ba sai don lafiyarta, babu tantama ya cika fitilu kufan wuta. Amma babu damuwa, za ta shayar da shi giyar mamaki akan Timanta. Da wannan ta koma gida har take iya labarta wa Hajiyarta halin da Timan nata ke ciki, inda Hajiya ta yi ta al'ajabi. Take suka kira Dr. Aisha suka sanar da ita halin da take ciki. Sista ɗin Hajiya ce, ita ce ƙaramarsu a ɗakin su. Nan ta ce Na'ima ta kai ta gobe hospital ɗinta za ta duba ta. Take kuwa suka yi alƙawarin taimaka mata. Alƙawarin da suka yi ya sa Na'ima ta je har gida ta ɗau Fatima suka nufi asibiti. Ko da Dr. Aisha ta duba ta, ta tsorata da yadda gaban Fatima ya lalace gaba ɗaya, infection ya lalata mata gaba. Nan dai ta ɗora ta kan wasu magungunan, sai da suka tsaya a pharmacy suka yi siyi magunguna sannan suka wuce gida.
Bayan Dr. Aisha ta yi musu alƙawarin cewa za ta sanar da wani babban likita, Dr. Auwal, don dole su nemi taimakonsa. Sosai suka yi farin ciki da haka, musamman Fatima da take jin warakar da take dako da tsammani ce ta kusanto ta. Salisu duk da yanayin da yake ciki bai hana shi son tilastawa tsamararren jikinsa ƙarfafawa wajen ganin ya tsaya akan madogararsa ba. Hannayensa biyu zube cikin ƙarafan da suka zamo masa ƙauren ƙofar ɗakin. Tabbas kowace nasara tana daga zuciyar nema, wacce ta kasance mai matsanancin haƙuri da juriya, amma shi tasa nasarar neman sulalewa take yi tamkar yadda maciji ke sulalewa zuwa cikin raminsa, saboda raunatuwar da ɗanyar zuciyarsa ta yi. Maƙoshinsa a matuƙar bushe yake yadda ko yunƙurin magana ya yi azaba ce ke ratsa maƙwallatansa. Wannan ya sa ya kasa sanɗaro ko da wata guntuwar kalma izuwa ga shimfiɗar harshensa ta ratso leɓɓansa biyu har ya iya furtawa. Ko ya samu sauƙi na daga raɗaɗin da yake addabar raunatacciyar zuciyarsa. Sai dai tilas ne a gare shi da ya ƙarfafi kansa ya samu ƙwarin gwiwar da zai yi amfani da ita. Tilas cikin ɗayan biyu dole ya zaɓi ɗaya, ko dai ya yadda makaman yaƙinsa ya saduda wajen neman ƙwato musu ‘'yancin da yake fafutukar yi, ko kuma ya sake ƙarfafar zuciyarsa ta yadda za ta sake yin ƙaimi wajen fafatawa da maciya amanar ƙasar da yake a cikinta. Mutanen da suka gaza tsayawa ƙauyukansu har suke fafutukar yada zango a nan ta ƙarfin tsiya. To amma ta ina zan fara? Ita ce tambayar da ya amayar da ƙyar saboda zafin da busasshen maƙogwaronsa yake. Har yau baya manta ko shi ɗin wane ne da kuma babban dalilin da ya farauto shi zuwa nan. Babbar damuwar shi guda ɗaya, wato yadda yake garƙame a nan tsawon kwana 20 bisa wani jirkitaccen dalilin da bai san tushensa ba sai yaɗuwarsa. Zamanka bai kamata a nan ba Salisu, ya kamata a ce kana gaban ahalinka waɗanda ake son a tozarta. Ake neman a ƙwace musu gonakinsu da kuma ‘'yancinsu. Wani sashi na daga bigiren zuciyarsa ya tunasar da shi haka, da yadda yake son ankarar da shi wasu abubuwan da suka riga suka shuɗe, wasu kuma suna nan har yanzu ba su gushe ba. Ƙarshen tika-tika-tik, masu hannu cikin al'amarin na zaune cikin kwanciyar hankali saɓanin ƙauyen nasu. Suna watayawarsu duk yadda ransu yake so, saɓanin su da aka wofantar, gwamnati ta kasa taɓuka komai, an ballagazantar da su. Kenan su manoma ba su da wata daraja ne? Me yasa ba a mutunta manoma? Ya ƙare da tambayar da ta sanya shi zubar da hawaye masu zafi a kan fuskarsa. Sai dai ya sani gaskiya za ta yi halinta ko ba daɗe ko ba jima, domin shi ciki da gaskiya wuƙa ba ta taɓa huda shi. Sai dai rashin sanin takamaiman zuwan lokacin ya saka shi jingina jikinsa da ƙofar yana mai runtse idanunsa da suke masa raɗaɗi da azaba tamkar wanda aka watsa wa barkono a ciki. Ka yi haƙuri, in dai gidan nan ne babu abin da za su iya wa mutum wajen ganin ya sami waraka na daga cutar da ke nukurkusarsa. Ya jiyo sautin wata murya na sanar da shi haka tare da son haƙurtar da shi da zuciyar shi. Abin da ya tilasta masa barin jikin ƙofar kenan ya yi tattaki zuwa inda yake ya zauna. Wai me kai ne aka kawo ka nan? Me yasa kake yawan yin kuka? Murya ta sake yi masa amsa kuwa a cikin sigar tambaya. Ammar saurayi ne mai cike da dattako da haiba. Rashin shekarunsa ba zai sa ka bashi sunan wanda bai san darajar rayuwa ba. Domin yana ɗaya daga cikin matasan da rayuwa ta yi wa juyin waina a kan kasko. Yana da uwa, haka zalika yana da uba, sai dai bashi da gatan mahaifi. Yau da gobe ta zama silar samar da tangarɗa a soyayyarsa. Gidansu ya zame masa kamar ramin da bashi da faɗi, ramin da ke ɗauke da tsananin duhu. Rayuwa ta sake damalmala shi a dalilin lokutan da suka jima ba su shuɗe ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fi sabilillahi a ce mutum abin da zai saka a baki ya gagare ka? Wannan talauci da me ya kama haka? Faɗin wani dattijo da shigowarsa kenan cikin wani ɗan matsakaicin gidan da yake neman ɗauki da tallafi saboda yadda ya taƙwarƙwashe. Zama ya yi kan wani ɗan dakali yana jan tsaki, daidai fitowar wata mata daga wani ɗaki. Ganin mijin nata zaune tare da rabka tagumi a duka kumatunsa ya sanya ta faɗin, "Malam, wai me yasa haka ne? Na ce maka ka dinga rage tunani, wannan tunanin babu abin da zai haifar maka sai damuwa da sanya maka wani ciwon." Duk wannan maganar da take ba jin ta yake yi ba, lura da haka ya saka ta zungurar kafaɗarsa. Firgigit ya dawo daga duniyar tunanin da ya faɗa, yana sake jan tsoka. Kallon shi ta yi cikin raunin murya ta ce, "Haba malam, wace irin rayuwa ce wannan? Don Allah ka dinga rage damuwa da tunani, ka tuna cewa Allahn da ya jarabce mu da wannan talaucin shi zai yaye mana. Don Allah ka daina damuwa, ka ji?" Ya ja numfashi tare da sauke shi kana ya ce, "Ya salam, Wallahi ni kaina ban san sanda nake tafiya duniyar tunani ba. Amma babu komai, Allah ka bamu ikon cinye wannan jarabawar taka. Ni damuwata abin da zan dinga sanyawa a baki. Kina kallo dai ni ma idan na fita ne abokan arziki ke min tayin roƙo, tun ina a'a har ta kai na ma fi su loma yanzu. Saboda Allah me za a yi da wannan talauci haka? Yanzu yau kwana nawa ba a ɗora tukunya ba, kuma ki ce na dinga cire damuwa a daina tunani? Matar ta ce, na sani malam, amma ka sani miƙa komi ga Allah shine mafita. Yana kallon mu kuma yana jin mu, don Allah ka mayar da komai gare shi, da yardar Allah da yardar Annabi zai yaye mana wannan kanin talaucin da muke fama da shi. Ya ɗan rausayar da kai kafin ya ce, amin dai, amma wallahi wannan abin na damuna, kamar mun yi wa Allah wani laifin, anya kuwa? Cikin sauri matar ta ce, a'a dai malam, kada ka ce haka, yanzu dai abin da zai faru, kaga waɗancan tumakan nawa, to ka ɗauke su ka je ka siyar. Idan ya so sai ka ja jari ko wata sana'ar ne sai ka yi, kaga ya fi mana wannan zaman da kake yi haka. Kallon ta yi kana ya hau girgiza kansa tare da faɗin, a'a Suwaiba, ba za a yi haka ba, idan na saida miki da su ke kuma ki yaya? Ki bar su kawai, Allah zai kawo wata mafitar. A'a malam, wannan ma ai mafita ce, don Allah ka ɗauka ka je ka siyar. Kaga da yaron nan ma ya dawo, da sai ya kama maka ɗaya ku je ku saida. Sai da ya matse ‘yar ƙwallarsa kana ya ce, shikenan Suwaiba, Allah ya miki albarka, na gode. Bara na je sai na ga abin da hali zai yi kuma ko? Suwaiba ta ce, yauwa, ko kai fa malam, yanzu na ji magana, ka fita ka ɗan samu yaro sai ya kama maka ko? To ya ce yana mai fita don samo yaron da zai kama masa ɗayar. Girgiza kai kawai ta yi, ta komawar ta ɗaki tana tausaya wannan rayuwar tasu. Ba don ɗan nata ba, ai da haka za su dinga kwana ba sa saka komai a cikinsu. Yana fita kam ya samo yaro, nan suka shigo tare suka kama masa ɗaya daga cikin tumakan. Ko da ya je sosai aka siye su da daraja, yana karɓar kuɗin ya wuce kasuwa, shinkafa ya auno musu mudu 2 sai wake gwangwani 5, sannan ya dawo gidan. Cikin fara'a ta karɓe shi tare da yi masa sannu da zuwa. Shi ma cikin fara'a ya amsa, nan ya bata abin da ya siyo, sosai ta ji daɗin hakan ta kuma yi matuƙar farin ciki, gashi yanzu su ma za su ɗora tukunya a kan wuta. Wannan kenan. Wata zufa ce ke tsatstsafo mata, matsanancin tashin hankali ne ya dira a zuciyarta. Tsoronta Allah, tsoronta halin da ɗanta ya tsinci kansa a ciki. Domin wani irin fusga da jijjiga da jikin Abba ke yi, kakkarwa da wani irin mazari haɗi da tsananin zafi da jikinsa ke yi ne ke sake ɗugunzuma hankalinta. Uwa uba yadda bakinsa ke kakkarwa, haƙoransa na haɗuwa da juna tamkar wani mai aljanu. Wannan al'amarin ne ya sake ɗugunzuma hankalinta, gashi sama ko ƙasa Abdallah baya gidan duk tsayin talatainin daren. Hakan ya sake tayar da hankalinta. Cikin rashin nutsuwa irin ta uwa da ta ga ɗanta na gaɓar mutuwa, ya sa ta yanke shawarar sunkutarsa ta yi waje ba tare da ta bi ta kan Basma da ke bacci hankalinta kwance ba don nufar asibiti. Tamkar ɗaukewar ruwan sama haka titin ya kasance tsit, babu kowa, shiru kamar ba a taɓa yin halitta mai rai a wajen ba. Tsoro da fargaba tare da taraddadin yadda za ta yi da halin da Abba ke ciki ya sake ɗugunzuma hankalinta. Cikin ikon Allah kamar a mafarki sai ga wani mai adaidaita sahu ya tsaya a gabanta da nufin taimaka mata. Inda kai tsaye ɗauke ta suka nufi wani asibiti da ya kasance private, sanin cewa shine asibiti mafi kusa da su. Suna isa nan take aka wuce da shi emergency, wata nurse ce ta kira musu babban likitan da zai iya amsar sa a wayarta. Take kuwa ya ce gashi nan, cikin abin da bai fi sakan 5 ba ya zo wajen. Bayanin da nurse ta yi wa likitan da kuma halin da ya ga Abba ke ciki ya sa Dr. Awal duƙufa kansa ka'in da na'in. Take ya fara aikinsa, sai dai duk da iya ƙoƙarinsu na son ceton yaron hakan bai samu ba. Ganin cewa dare ne ya saka Dr. Awal jinkirta sanar da su halin da ake ciki, don ya lura uwar yaron hankalinta a tashe yake. Don shi a tunaninsa mai keke napep ɗin babansa ne. Washe gari ya shiga yi musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya kafin ya yi sanar musu da halin da ake ciki na rashin yaron. Da ƙyar ya kai maganansa zuwa kan saurayin da ke kusa da shi. Idanunsa sun kumbura sun haye sun yi suntum tamkar wanda aka sanya wa curin ƙasa a ciki. Da ƙyar ya iya kalato amsar da yake son bashi. Ni ma bana ce ba, sai dai na san tsantsar zalunci ne hakan, amma babu komai, Allah yana ganin komai. Ya ce yana mai sharta ruwan hawayen da ya sake biyo wanda ya zubo. Kana nufin baka san laifin da ka aikata ba har aka kawo ka nan, aka jefar da kai? Ba zan ce ban sani ba, sai dai babban dalilin yin hakan ne ban sani ba, ya bashi amsa. To me yasa suka kawo ka nan? Zalunci da son zuciya, ya faɗa yana mai cusa kansa cikin matse-matsin cinyoyinsa. Ko kaɗan baya son abin da zai sake tariyo masa da rayuwarsa ta baya. Duk abin da zuciyarsa ke wasafa masa na son ya tashi ya ƙwato haƙƙinsu, Amma shi kam yanzu ya fi ganin kawai ya yarda makamansa ko ya samu ya huta, ko ya samu ya kuɓuta daga wannan baƙin gidan. Ganin haka ya sa mai tambayar gimtsa bakinsa, sai dai cikin zuciyarsa tambayoyi ne fal a cikinta. Amma ganin Salisu ya zura kansa cikin matse-matsen cinyoyinsa ya sanya shi yin shiru, domin ya lura ko kaɗan baya son damuwa. Ba kuma ya son hayaniya, duba da tun farkon shigowarsa ɗakin babu wanda ya kula balle ya ce masa kanzil. Shi kam Salisu babu abin da yake yi face jayayya da zuciyarsa da son bijire mata akan abin da take son saita shi a kai. Baya taɓa mantawa ranar 16 ga watan Nuwamba da ake ciki shekarar 2022. Ita ce ranar da aka ƙwamuso shi aka miƙa shi gaban alƙali har ya yanke masa hukuncin zaman gidan waƙafi na wata guda. Ranar da suka tashi cikin farin ciki bisa nasarar da suka yi a zamansu na ƙarshe a kotu kan azzaluman da suke son tarwatsa lissafin rayuwarsu. A cikin ƙauyensu, a kuma ƙofar gidansu, kana a gaban idanun mahaifinsu da yake matuƙar jin sa cikin zuciyarsa aka ƙwamuso shi. Kuma duk yadda ya so ya ji laifinsa a station ɗin, abu ya ci tura har sai da aka je kotu, wanda a nan ne yake jin dalilin da yasa suka ƙwamusho shi. Sai dai ya sani yana kuma da tabbacin su kaɗai ne suka san babban dalilin da yasa suka shirya masa wannan gadar zaren. Don su kore ka su fatattaki ƙauyenku mana, zuciyarsa ta raya masa haka. Ko ka manta da gonakinku da suke hari, gonakinku da suke tsokane musu ido? Ta sake raya masa haka a karo na biyu. Ɗaki na 72 mai lamba 29 ya sha maganin ƙwari don ya mutu. Kunnuwansa suka naɗo masa wasu kalamai da yasa suka sanya kwanyar kansa hautsinewa. Tuni ya dafa kai da nutsawa cikin tunani gami da zaƙulo wani furuci makamancin hakan da ya soma ji cikin mazirarin kunnuwansa, wanda aukuwarsa a cikin ƙauyensu ne. Idanunsa suka shiga hasko masa irin yanayin da ya riski ɗan ƙauyen nasu cikin mawuyacin hali dalilin shan maganin ƙwari da ya yi a yunƙurinsa na son kashe kansa, wanda hakan ya haddasa masa samuwar wani nauyayyen ciwon kai. Lafiya kuwa? Me ke damunka? Saurayin ya shiga tambayarsa, ganin babu amsa ya sanya shi isa bakin ƙofar ɗakin da suke ciki. Ya shiga nemar wa Salisu taimako ta hanyar kiran gaggawa da yake yi wa ma'aikatan gidan yarin. Garin Kano, yankin Kano ta Kudu, ƙaramar hukumar Kura, ƙauye ne da ya tara dubban mutane maza da mata, manya da yara, ƙaramar hukumar da take ƙunshe da makiyaya da manoma. Bisa duba da la'akari da cewar yawancin 'yan garin sana'arsu ce noma, su ne suke noma nau'ikan abinci kala-kala kamar su shinkafa, wake, masara, barkono, dankali, maiwa da sauransu. Su ne ke noma su kuma su yi aikin su, daga nan kuma su fitar da su ta yadda kayayyakin masarufin ke shigowa cikin birnin Kano da ma wasu wajajen waɗanda yawancinsu ba mazauna karkara ba ne. Da yawansu tsofaffin ƙauye ne suke yin noman. Mutanen da sam ba sa gajiyawa da wannan aikin domin dai don su ga sun noma abincin da al'umma za ta ci. Kamar kowace shekara, cikin wannan shekarar da ake ciki, cikin lokacin da ya kasance na noman abubuwa kamar masara, tumatur, attarugu, yalo, tattasai da sauransu. Duk da dai ƙauyen cike yake da matsananciyar tarin fargaba da tsananin tsoro da suka game zukatansu. Dalilin ƙarancin ruwa da kuma takin zamani domin yin nomansu cikin sauƙi. Ba kuma zai iya kai su ga sun girbe abin da suka shuka cikin sauƙi ba. Babban abin da ya firgita su shi irin yadda tafkunan nasu ke ƙafewa saboda tsananin zafi da ake yi, wanda suna cikin wannan matsalar ce kuma wata gagarumar annoba ta sake yanko musu, inda ta yi wa kafatanin ƙauyen diran mikiya, yayin da wani attajiri mai matuƙar faɗa a ji a ƙasar ya duro musu daga ta sama. Ya yada zango a kan wasu gonakinsu da labari ya je wa kunnensa akwai yalwataccen ruwa a wajen, wanda su kansu manoman ba su farga da haka ba. Ranar da abin ya wakana ya kasance ranar 29 ga watan Oktoba shekara ta 2022. Ƙauyen ya yi tsit, ba ka jin motsin komai sai kukan tsuntsaye da kuma kaɗawar iska. Yayin da garin ya yi luf da shi, gajimare ya sauya launi, ya yi duhu tamkar wanda ruwan sama zai sauka. Siririya, doguwa kuma ruwan wankan tarwaɗa, a shekaru ba za ta rufe shekara 23 ba, jikinta sanye da kaya mabambantan launi. Hakanan zaninta da rigar da kuma fatarar da ke ɗaure a kanta duka daban-daban ne. Tafe take tana ‘yar waƙarta yayin da take kutsa kanta cikin gonakin domin isa ga rafin da shi kaɗai ne ke samar musu da ruwa. Shi ma ba mai yawa ba, sauri take kawai don ta samu damar samun ruwan da za a ɗora musu sanwar abinci da shi. Tamkar wacce aka yi wa wahayi daga duban gabanta, haka ta baje magananta kan gonar Baba Haladu, inda ta ci karo da ƙatun-ƙatun ɗin motoci suna haƙe gonar da bai jima da zuba mata irin masara ba. A guje ta juya, sanadin da ya haifar mata da sakin tulun ruwan a ƙasa. Baba Haladu, wasu na haƙe maka gona, Muryarta ta gauraya batuntun kunnen dattawan da ke zagaye da Baba Haladu. Suna masu zantawa game da matsalar da ta tunkaro su na rashin isassun kayan aikin nomar tasu, musamman ƙarancin ruwan da ya keto wa ƙaddararsu. A hanzarce suka miƙe zumbur tamkar waɗanda aka zungura da tsilin allura. Kallon kallo suke yi wa junansu tare da kai wa matashiyar budurwar duba mai cike da tambaya. Haƙawa kuma su waye? Baba Haladu ya tattaro ƙarfin da yake da shi wajen tambayar ta. Ta sauke hucin gauron numfashin saboda gudun da ta shawo, kafin ta kai ga basu amsar da ta sanya su shurar takalman su gami da nufar gonar domin gane wa idanunsu gaskiyar abin da take faɗi. Ban san su ba, sun zo dai da gingimemiyar mota, ita ce ma take haƙe gonar. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tare mu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade